Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa. Laƙani ne na 'yan kasuwa mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirri, ɗan kasuwa namiji zai iya amfani da wannan sirri. 'Yar kasuwa mace za ta iya amfani da wannan sirri, insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya masa fatahi na samun jama'a, yana so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninsa siyayya ko supermarket ɗinsa ko shagunansa na tireda ko kuma restaurant ɗinsa ko supermarket ɗinsa. To insha Allahu, idan ɗan kasuwa ya yi amfani da wannan sirri, Allah zai maka buɗin da kasuwancinka zai bunƙasa yanda jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya, insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninta siyayya ko supermarket ɗinta ko restaurant ɗinta ko inda take da shaguna na tireda ko inda take sayar da motoci. To insha Allahu, duk mace 'yar kasuwa da ta yi amfani da wannan sirri, to Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu, duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri da kuke gani sirri ne na maganin kasuwa, laƙani ne na maganin kasuwa mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya, yana so Allah ya masa fatahi na samun ciniki, yana so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi, yanda jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninsa siyayya ko supermarket ɗinsa ko shagunansa na tireda ko inda yake sayar da motoci ko inda yake sayar da wayoyi ko inda yake sayar da mashina. Insha Allah, duk ɗan kasuwan da yake so kasuwancinsa ya bunƙasa, jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya ta ko'ina gabar da yamma, to yayi amfani da wannan sirri, insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninta siyayya ko shagunanta na tireda ko supermarket ɗinta ko inda take sayar da motoci ko inda take sayar da wayoyi ko restaurant ɗinta. To insha Allah, duk mace 'yar kasuwa da tayi amfani da wannan sirri, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. In dai harkar ka kasuwanci ne, saye da sayarwa, to wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci da tasiri a wajenka, insha Allahu ta'ala. Haka zalika mace in dai harkar ki kasuwanci ne, to wannan sirri yana da matuƙar amfani da kuma tasiri a wajenki, insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi.
Ko mace ne 'yar kasuwa take so za ta yi amfani da wannan sirri. To mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai ko mace ko namiji duk wanda zai amfani da shi, mutum zai bari sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Idan mutum ya yi alwalan nan sai ya zo ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallama, to sai mutum ya yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab" sau uku. To sai mutum ya ƙudirce niyya, "Ya Rabbi Allah, zan karanta Iza Ja'a da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ka riƙa kawo mun kwastomomi ta ko'ina." To ana karanta Iza waƙan ne ƙafa 1000 yayi, ana karanta Iza Ja'a ne ƙafa 1000 daidai. Amma duk ƙafa 100 za a karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. Idan an karanta Iza Ja'a 100 sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. Ana yin sa ne tsawon kwana 9. Rana ta 10 kuma za a yi sadaka. 'Yan uwa bisa.